Kina son ki koyi yadda ake ɗinka wannan hular ana ce miki sai kin biya online training? Ki zo, ga dama ta samu, zan koya miki da ita a kyauta ba tare da ko kwabonki ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Farm in Creative. Idan wannan ne farkon zuwan ku, ku yi following ɗina domin samun abubuwa masu muhimmanci da zarar na ɗora. Insha Allah za mu koyi yadda ake ɗinka wannan hular da kuka fara gani mai suna criss cross. Ga ta nan, idan kuka biyo mu, ga shi za mu yi amfani da tape, sai chalk, muna buƙatar chalk domin yin zane, sai scissors ɗinmu wanda za mu yanka, sai matching thread wanda da shi za mu yi ɗinkin mu. So idan kuka biyo ni, za ku ga yadda ake ɗinka ta. In fara nuna muku yadda aka yi shi. So za mu yi amfani da shi, za ku saka tsawon shi zai kasance 27 inches, sai faɗin shi zai zama 18 inches. So guda biyu ake so za ku yi amfani da su duka guda biyu. Za ku saka 27 inches sai 18 inches, kowanne su zama daidai tsawo ɗaya kenan. So sannan sai ku ninka shi gida biyu kamar yadda kuke gani. So abu na farko da za mu fara fitarwa a jiki, za mu fara fitar da band ɗin gaban hulan kenan, wanda ba sai kun yanke shi ba. Yanda za ku sa 3 inches ku fitar da band a jikin hular tare, a haka za ku ɗinka shi. Idan kuka tashi ba za ku cire shi daga jiki ba, ba wanda za ku zo daga baya ku ɗora band ba ne ba, a'a, za ku sa shi ne tare, za ku haɗa ku ɗinka. Idan ku tashi kuka cire 3 inches ɗinku na wurin band, sai ku zo ku sa 2 2 inches a tsakani, kuna jan 2 2 inches. In kuka ja 2 inches, ya danganta da yadda kuke so. In kuna son shi ya tashi daga ya yi ƙananan layi, za ku iya sa 1 1 inches ko ma kada ya kai 1. So bayan kun fitar da wurin band ɗinku, sai ku zo ku yayyanka wurin shaidar da inda za ku ɗauka kenan ku yi ɗinkin ku a jiki, yanda ba za ku zama confused ba. Shine ake yayyanka bakin shi haka kenan kamar yadda kuke gani. So bayan kun gama yankawa, ga shi, sai ku zo ku cire wurin band ɗin kenan, shine 3 inches, shine na farko. Za ku lanƙwasa shi, idan kuka lanƙwasa shi sai ku fitar da shi a jikin ɗinki. Za a ɗauke shi yanzu a kai shi kan keke a ɗinke, a fitar da jikin band ɗin, sannan a fitar da layi-layin da aka ja na 2 2 inches ɗin nan, watakan wannan gadas ɗin da zai fitar da layi-layi haka. So shine za a fitar da shi yanzu. Kamar yadda kuke gani, sai ku ja ku ɗinka, ku ja ku ɗinka. Wannan an yi amfani da 2 2 inches ne. So bari mu ajiye wannan a gefe, sai mu ɗauko wancan ainihi wanda already an riga an ɗinka shi, amma sai aka ajiye shi for the sake of tutorial don ku ga yadda ake yi, shi yasa aka yi muku amfani da wannan material ɗin aka sa 2 2 inches. So shi wancan ba da 2 inches aka yi amfani ba, an saka ƙanana ne. Za ku gani yadda zai fita. Wannan wurin band ɗin kenan. Sai mu ajiye shi a side. Wato kamar yadda kuke gani, an ajiye wannan a side. To ga shi nan, bayan an yayyanka, an yi ɗinkin nan, an yi stitching 2 2, ba 2 2 inches ba, wannan an yi ƙanana ne kamar yadda kuke gani. Za ku ga shi ɗinkin shi, ga shi nan, ga wurin da aka fitar da band 3 inches, sannan sai aka zo shi ma daidai tsawon 27 inches ne aka saka a tsawo ɗin, sai faɗi ɗin shi ma 18 inches. Kamar yadda kuke gani, ga ɗinkin yadda ya zama, ƙananan ɗinki ne aka ɗauka. So ya danganta da yadda kake son shi. In kana son manya, za ku yi amfani da 2 2 inches kamar wa'yannan. Shine kawai bambancin shi, ba wani bambanci a tsakani. Kawai wannan an yi amfani da 2 inches, wannan kuma an yi ƙananan ɗinki. Kamar yadda kuke gani, duk yadda kuka gani haka za ku yi. Akwai hula da muka sa already na bidiyo ɗin shi yadda ake ɗinka irin wannan layi-layi ɗin. Idan kuka gani, in kuka bi duk za ku gani.
So wannan da kuke gani ga shi, bayan mun ɗinka shi, an gama ɗinka shi, so sai ku juyo da wrong side ɗin kenan. Nan shine wrong side ɗin shi, baibai baibai ɗin shi kenan. Nan kuma shine daidan hular. Sai ku ninka inda yake kallon ku daidai ɗin, sai ku juyo da shi ya zama wrong side kenan. Sai ku ja daidai tsakiyan, ku ja shi da chalk, ku yi marking inda za ku ɗinka shi, za ku mishi ɗinki da zare da allura ba da keke ba. Bayan kun ja da chalk, sai ku ɗauko zare da alluran ku, ku kama. In kun tashi kama ɗinkin, ba daga can ƙasa za ku kamo ba, daidai bakin inda ɗinkin ya ƙare shine za ku ɗauko. Akwai bidiyo already na hula da na ɗora already, za ku ga yanda ake irin wannan ɗinkin. Ana kamo bakin shi ne daga saman ɗinkin da kuka yi, ba daga can ƙasa ba. So in kuka kama saman za ku kamo kuna ɗinkewa. Ku kamo ku ja, kada ku bari alluran ta taɓo can ta baya. To bayan kun gama kun zuge shi, kar ya tsuke tsamtsam, sai ku zo ku haɗa su. Ga shi kamar yadda kuke gani. Sunan dai wannan hular criss cross ko? To da shi za mu yi amfani. Kuna gani ga yanda ɗinkin yake. Bayan kun gama kun ajiye shi, wannan za mu zo mu samu pin, office pin kenan. Za mu yi amfani da shi don mu riƙe hular, yanda za mu samu daman da zai ba mu dama mu ɗinka shi ba tare da yana zamewa ba a kan keke kenan. Za ku sa shi, to wannan right side ɗin kenan, wurin daidai ɗin ya kalli fuskan ku. Sannan sai ku ɗauko ɗaya ɓangare ɗin, sai ku ɗora shi ya yi crossing ɗin shi kamar haka. Shi kuma za ku juyo da baibai ɗin shi kenan, wrong side ɗin shi za ku juyo kamar yadda kuke gani. Idan kuka kula za ku ga ga yanda aka yi shi, aka ɗora shi a ta sama. Wrong side ɗin gashi shine a sama, shi kuma wancan daidai ɗin gashi yana kallon daidai, daidai suna kallon daidai. Haka za ku sa shi. So bayan kun ɗora shi haka, sai ku daidaita shi, sai ku ninka shi haka a saman shi. In kuka ninko shi, ku daidaita shi, ku tabbatar kun daidaita shi, kada wani ya fi wani tsawo. Sai ku kamo wannan side da wannan side su kuma, shi ma ku daidaita shi sosai. Ku gyara, ku tabbatar garin daidaitawa kada wani wuri ya fi wani wurin tsawo. Sai ku kama shi. In kun tashi ɗinki, kada ku ɗinka shi daga ƙasa. Ku tabbatar kun kamo shi, kun kama kun haɗa shi sosai, kar ku ɗinka daga nan. Idan kuka tashi daga ƙarshen nan wurin za ku sa, amma in kuka faro shi daga farkon ƙarshen nan zai zoɓala muku kamar yadda kuka gani. To daidai za ku kamo bakin shi kamar daga nan wurin, daga nan wurin za ku fara ɗinki. Nan shine very important a cikin hular. Idan kuka bari ya zame, hular ku za ta tashi ba daidai ba. To daga nan za ku saka office pin ɗinku yanda za ku ɗauka ya ba ku damar yin ɗinki a kan keke ba tare da ya zame ba. Sai ku saka office pin ɗin ku riƙe shi kamar yadda kuke gani, gashi an gama riƙe shi. So nan daman ba abin da aka yi mishi, gashi ninka shi aka yi. To nan ma sai a sa office pin a riƙe, kada ku manta daga nan za ku fara yi, kada ku faro daga can ƙarshe, daga nan za ku yi. In kuka riƙe shi, in kuka fara daga can ƙarshe zai zo ya zame muku ya yi ba daidai ba, amma in kun faro daga nan normal ne. So sai ku juyo da hular haka kamar yadda kuke gani. Ku juyar da shi, ku gyara shi. To idan hular ku ta tashi haka, to tabbas kun yi daidai a ɗinkin ku. Idan kuka ga bai muku haka ba, to ba ku yi daidai ba. Nan ne wurin band ɗin gaba ɗin inda za a sa a gaba. Nan kuma shine ta bayan. Yanzu za a ɗauke shi a kai shi keke a ɗinke wuraren da aka saka office pin ɗin, a cire su kenan in ana ɗinki. So sai ku biyo mu ku gani. To bayan an ɗinka gashi za ku ga Ba wani abu da ya nuna cewa an ɗinka, ya tashi daidai. An ɗinke, an cire office pin ɗin, an juyo da hular gata. In kuka juyo da ita, ku gyara wurin gaban band ɗin, ku tabbatar kun gyara shi sosai yanda idan kuka tashi hular ba za ta riƙa lanƙwashewa ba, wurin band ɗin ya yi folding. Ku tabbatar kun gyara shi sosai yanda idan aka sa zai tsaya. Nan shi ne bayan, nan kuma shi ne gaba ɗin. So sai ku ninka shi haka. In kuka ninka shi wurin bayan kenan, nan shi ne wurin ƙeya, ku daidaita shi, ku gyara shi sosai kada wani wuri ya zoɓe ya fi wani wuri. To sai ku haɗe shi, ga shi nan kamar yadda kuke gani, ku haɗe, ku ɗinke, ku kawo shi bakin nan wurin iya inda dai zai iya tsayawa kenan da keke, sai ku tsaya iya wurin. To nan shi ne daidai band ɗin gaba ɗin. Sai ku juya hularku, ku juyo da ita sosai, ku gyaggyara. Nan wurin ku tabbatar kun gyara shi sosai yanda shi ne wurin band ɗin kada ya riƙa lanƙwashewa ya yi haka. To shi ya sa sai ku zauna ku gyara shi sosai. In kuka gyara shi, ku tabbatar ya gyaru, ya yi daidai yanda zai yi. Shi ne wannan. So kamar yadda kuke gani, ga shi, in kuka buɗo shi kuka yi haka, sai ku faro ɗinki daga nan zuwa nan, ku ɗinke shi da keke kenan. So bayan kun ɗinke shi, ga shi kamar yadda kuke gani, in kun ɗinke shi kun haɗa, za ku iya ɗauka ku kai wa masu weaving su yi muku weaving, ko ku yi weaving ɗin shi, ko ku bar shi a haka. Yanda dai kuke ganin zai fi muku. So bayan kun gama weaving, an yi muku weaving, ko kuma kun bar shi a haka, sai ku ɗauka tape ku auna 2 inches daga wurin ƙeyan kenan, sai ku auno 2 inches, ko ku sa 1 inch ko ku sa 2 inches, duk yanda kuke son dai girman hular ya kama. Wannan dai ga shi an sa 2.5 inches za a ja daga wurin ƙeyan kenan, za ku yi marking. To daga nan sai ku juyo da shi yanda daga wurin 2 inches da kuka ja, sai ku sa 6 inches tsawon shi yanda zai yi, ya yi sloping kamar yadda kuke gani, ba a straight ba. Ku sako shi ya taho ya yi sloping down haka kenan. Daga can wurin 2 inches, wannan dai 2.5 aka sa, sai ku jawo chalk ɗin kamar yadda kuke gani. Sai ku taho zuwa wurin 2 inches ɗin nan. Daga nan za ku ɗau ɗinkin ku zuwa can shi ma ƙasa, shine wurin da zai ba da damar a sa kamar ya tashi kamar a cuci da ake sakawa. Daga nan zuwa nan za a ja zuwa nan, shine zai ba da damar ya yi a cuci a baya. So sai ku yi ɗinkin zuga a ta wurin da zare da allura, za ku sa ku yi ɗinkin zuga daga nan. Kuna ganin ga zaren yanda ya tashi, ya tashi ya zo nan. In kun tashi daga nan, daman kun ja ya ɗan yi sloping. So sai ku ja ku tsuke wurin. Sai ku juyo da shi bayan kun ɗaure, za ku iya yin biyu, ɗinki biyu, ko ku yi ɗaya, yanda kuka gani kuna so.
Sai ku juyo da hularku. To, ga masu buƙatar yanda ake ɗinka wannan hular, to da fatan dai ga shi nan na kawo muku, da fatan kuma kun fahimci abin da aka koya a ciki. Sai ku yi following domin ganin wasu waɗanda zan kawo. Da me wanda yake da tambaya ya ajiye a comment section, insha Allahu idan na gani zan ba shi amsa. Da zarar na gani. Idan kuka ga ban amsa ba, to ban gani ba ne ba, sai ku yi min afuwa. In na gani zan ba da amsa. So bayan kun gama ɗinkawa, sai ku ɗora shi a kan mannequin, sai ku dudduba inda kuka ga yana da za ku mishi gyara, sai ku gyara. Idan ba ku da mannequin, za ku iya ɗorawa a kanku domin ku ga abin da kuke son ku gyara. Da fatan za ku yi following ɗinmu, ku yi like, ku yi share domin wasu su ma su gani su amfana. Da fatan za ku bi mu a kan YouTube channel ɗinmu, ku yi subscribe domin samun damar ɗora muku wasu abubuwa masu mahimmanci, da kuma hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwar da zai sa in ga kuna son abin da nake yi domin in sake ɗora wasu. Na gode.